So ya zama sila na farin ciki, dan ya kore damuwa.
Rayuwa da kai zan yi ta, so ya zama sila na farin ciki, dan ya kore damuwa.
Ni na taso gare ki, ki saka sanyi a zuciya. Kwakwalwa za ta yi aiki in kika ce na daina fariya. Akan ki ne na yi makanta da na zuciya na yi ɗauraya. Ni dai naki ne, don Allah kar da kiya da ni.
Da kai nake so ni na zauna a birnin zuciyata. Sai kai min yi so na zo dan amana, dan na baka dukkanin rayuwata. Cikin sa'anni kai koma a dangi, kai kaɗai ne zan fifita. Babban lamari so nai katari, kai na ba wa yarda cikin zuciya.
Zan alfahari da ke in kika zam a cikin gida. Zama ne zamiyo gare ki, ni zan daɗaɗa. Shi kuma sirrin ɓoye zai zam a zuci sam babu yin raɗa. Ke ce maganin baƙin ciki a gare ni ne.
Na samu nawa gwani ɗaya, zan riƙe da gaskiya da alƙawari. Cikar kula zan ba shi, hakika ta ya zan sake shi yayi garari. Mun jini ɗaya, ba wani bambanci, da shi nake ta alfahari. Jana mu je zanabi ka komai nisa, kar da ka yada ni.
Iya so da ke haka na yi riko sana'aran kike alkinta. A kan ki ni zan tsallako igiya ta san ki na da maketa. Duk furcin da kika yi na yo riko, kalmar ki ce na ririta. Allah na yi godiya na samu muradi haka ne.